Kowa ya san me Wada Sagagi yake faɗi akan alakarsa da sakataren gwamnati. Sai ka zo ka ce kenan yanzu duk maganganun Alhaji na Goda haka suke. Idan za ka yi haka, ba kai Wada Sagagi adalci ba. Idan kuma za ka ce Dr. Baffa duk maganganun da ake shi suke wakilta, ba kai masa adalci ba. In ku har za ka yi haka, to ka ce maganganun Gazzali Obasanjo suna wakiltar Madugu ne, maganganun Tanka suna wakiltar gwamna ne, maganganun Sani Tanga suna wakiltar Kawu Sumaila ne, maganganun Rimin Gata suna wakiltar Dr. Baffa ne. Shi kenan sai ka haɗu kai kuɗin goro. Wannan kuma yana nuna cewa har yanzu kai ɗan koyo ne a siyasa, baka santa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ibrahim Mazan, sanata, babban mai taimakawa gwamna akan harkokin jama'a na jihar Kano.
Sanata, yau da me ake tafi?
Wato mu mutanen da mai girma gwamna ya zaɓa a domin mu taya shi aiki, mun yi kwanan farin ciki da annashuwa, musamman irin yadda gwamnanmu, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, yake samun yabo daga kowane ɓangare. A jiya mai girma gwamna ya zauna da 'yan majalisarmu na tarayya, ya tattauna da su akan al'amuran da suka shafi Kano da ci gaban siyasarmu da haɗin kai da yin aiki tare. Wani abun ban sha'awa yadda mai girma gwamna ya zauna tare da wayannan bayan Allah cikin annashuwa da jin daɗi da farin ciki da yadda da juna. Ko ba komai, wannan yana ƙara tabbatar wa duniya cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutum ne mai faɗin ƙirji, mutum ne mai zazzurfan tunani, mutum ne mai hangen nesa. Duk wani mutum da ya ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf gudunmowa a wannan harkar ta mulki, wallahi Abba yana sane da shi. Sannan Abba bai yadda a saba wa kowa ba, Abba bai yadda ya rabu da kowa ba. Babban abin da yake gaban Abba shine yadda za a iya haɗuwa ya aiki tare domin a cimma manufa ta gabaki ɗaya. Kowa ya sani, musamman tun bayan zaɓen ƙananan hukumomi, an samu matsaloli da dama, sannan kuma an samu kunji-kunji daga kowane ɓangarori. Amma abin da mu muke kallo shine dukkanin wata jam'iyya da dukkanin wata gwamnati, musamman da ake tsarin siyasa da ta cika ta batse, to alamar kaji ana wannan tinja-tinja, alamar kaji wannan ya ja can, wancan ya ja can, alama ce ta cewa wannan jam'iyyar ta kai. Wannan shi ake cewa rigimar arziki, wannan shi ake cewa saɓani na fahimta. Mu gane cewa muna da bambancin ra'ayi, muna da bambancin tsari, muna da bambancin mahanga da matafiya, amma mu gane cewa babban goal ɗinmu da muke aiki a kai shine nasarar Injiniya Abba Kabiru su a matsayinsa da gwamna, kamar yadda ya rantse zai wa al'umma aiki, da kuma samun maimaituwar Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayin gwamna da yardar Allah.
To amma ana ganin cewar Abba Kabiru Yusuf ya gaza yin ayyukansa sai an bashi umarni daga sama.
To ai shi da abin da nake so in gaya maka, dukkanin wayannan ɓangarorin da suke magana, mu muna kallon abin a matsayin nasara. Misali, idan yau wanda suke sukan mu da suke ƙoƙarin nuna gazawar Abba, yan jam'iyyar APC, yau su ne zaka ga suke jagoranta ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka. Abin da suke faɗi a cikin wannan ƙungiyar shine Abba mutumin kirki ne, Abba nagartacce ne, fata suke Abba ya tsaya da kafarsa domin ya sake nauyin da yake kansa. Masu ƙoƙarin kare Injiniya Abba Kabiru su daga cikinmu, zaka ji suna cewa Abba dan mutunci ne, Abba dan manyan mutane ne. Ka yadda kowace kalma daga cikin kalmar da suka faɗa, ka ɗauki dan mutunci, dan manyan mutane. To idan mai sukanka yana cewa kai mutumin kirki ne, kai gwarzo ne, dama kake nema kai aiki. Idan mai kare ka yana cewa kai dan manyan mutane ne, a'a, kai mutum ne mai amana, mai riƙe alƙawari, duk baki ɗaya da mai suka da mai yabo a wani ɗan tsakani sun yi ittifaki gurin yabanka, gurin faɗin alkhairi a kanka. Da haka mu dukkanin wa'annan zantukan da ake yi, muna kallon sa a matsayin nasara, muna kallon sa a matsayin riba, muna kallon Injiniya Abba Kabiru Yusuf a ɗan watannin da ya akan mulki shi kaɗai ne gwamnan da a tarihi ya haɗiye dukkanin siyasar Kano da bambance-bambancenta. Kowa yau yake fatan alkhairi a kansa, kowa yau yake kyakkyawan yabo a kansa, kowa yau yake fatan Abba ya nasara. Da NNPP da NAPC da NPDP duk sun haɗa akan cewa Abba alkhairi ne, da alkhairi ya zo, kuma da fatan Abba zai mulki shekara 8. Me za mu ce mana godiya ga Allah.
To amma menene idan ba rami, me ya kawo a kula da rami na tada jijiyar wuya kan an buɗe waccan sabuwar ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafarka?
Waye ya tada jijiyar wuya? Ai abin da nake so jama'a su gane shine Duk wa'annan abubuwan mu muna kallon su ne a matsayin nasara. Sannan akwai abin da yake party affairs, akwai abin da yake government affairs. Amma ka gane cewa idan mutum ya je ya shiga takara bai samu abin da yake so ba, ya zo yake farta albarkacin bakinsa, wannan yana ɗaya daga cikin inganci da kyakkyawan tsarin demokuraɗiyya. Yadda kundin tsarin mulki ya bada damar ka shiga zaɓe, yadda kundin tsarin mulki ya bada damar ka tsaya a zaɓe ka ko ka faɗi zaɓe, haka kundin tsarin mulki ya baka damar ka furta albarkacin bakinka. Duk mutumin da zai furta albarkacin bakinsa ka hana shi ko ka sa shi ko ka ce wani yake wakilta, tamkar kana ƙoƙarin kai wa kundin tsarin mulki karan tsaye ne. Da haka mu abin da muke so mu kira musamman ga masu riƙe da madafin iko, su yi wa kansu adalci. Kada ka yi amfani da wani dama taka ta kana da saɓani da wani da yake cikin gwamnati ko kuma wani mutum da yake da saɓani da wanda yake riƙe da kujera ya turo ka kai cin mutuncin kujerarka da kake kai domin ka zo ka zargi wani jami'in gwamnati da wasu maganganu na ba daidai ba domin ka huce wucin haushin tsaya ka ci. A duk mutanen da suka fito suka yi maganganu daga sanda muka rasa, daga sanda muka yi zaɓen ƙananan hukumomi zuwa yau, misali akwai Abdullahi Tanka Galadanci. Kowa ya san kyakkyawa alakarsa da take da mai girma gwamna. Ya fito ya furta maganganunsa na rashin jin daɗin abin da ya fahimta, ba wanda ya ɗauki maganarsa ya alakanta ta da mai girma gwamna. Akwai Gazalu Obasanjo, kowa ya san alakarsa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya fito yi magana ba su ɗaya ba su biyu ba, babu wanda ya ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya turo Gazalu Obasanjo. Akwai Sani Tangadala, kowa ya san alakarsa da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, babu wanda ya ce maganganun Sani Tanga kai tsaye suna wakiltar Kawu Sumaila ne. Akwai Nura Gambari Mangata, ya fito ya yi maganganu a matsayinsa da ɗan takara da suka shafi abubuwan da ya fara a lokal government ɗinsu da kuma ita kanta tsarin siyasar Kano. Idan yanzu ka zo ka ce maganganun Nura Gambari Mangata kai tsaye suna wakiltar Dr. Abdullahi Baffa Bichi ne, har wani ya yi amfani da kai da yake rigima da Dr. Baffa ko yake da saɓani akan Dr. Baffa, to me isa wa'yancan da suka yi maganganun kai tsaye baka ɗauki maganar su ka alakanta su da iyayen gidansu ba? Oh, shi Dr. Baffa shine wanda ya zamto maka kaman karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Shi Dr. Baffa shine wanda ya zamto ciwon ido kenan, wanda wasu daga cikin manya da suke ganin cewa ba za su iya rawar gaban hantsi ba matuƙar Dr. Baffa yana nan, za su iya amfani da kai. Shi Dr. Baffa shine mutumin da kaɗai kenan ya zamto garkuwa na Injiniya Abba Kabir Yusuf daga dukkanin wasu masu shirin cutar da shi na fili da na ɓoye. Sai wasu da haka masu damuwa da wannan, masu son ganin babu Dr. Baffa babu a jikin Injiniya Abba Kabiru Yusuf su iya cutar da shi, sai su yi amfani da kai. In za mu yi kanmu adalci, dan maganganun misali da Alhaji na Gode ya zo ya faɗa, za ka iya cewa Wada Sagagi ne ya turo shi, domin kowa ya san alakarsa da Wada Sagagi, kuma kowa ya san meye matsayar Wada Sagagi akan wa'annan dambarwar da ake yin ta. Kowa ya san me Wada Sagagi yake faɗi akan alakarsa da sakataren gwamnati. Sai ka zo ka ce kenan yanzu duk maganganun Alhaji na Goda haka suke. Idan za ka yi haka, ba kai Wada Sagagi adalci ba. In za ka yi, idan kuma za ka ce Dr. Baffa duk maganganun da ake shi suke wakilta, ba kai masa adalci ba. In ku har za ka yi haka, to ka ce maganganun Gazzali Obasanjo suna wakiltar Madugu ne, maganganun Tanka suna wakiltar gwamna ne, maganganun Sani Tanga suna wakiltar Kawu Sumaila ne, maganganun Rimin Gata suna wakiltar Dr. Baffa ne. Shi kenan sai ka haɗu kai kuɗin goro. Wannan kuma yana nuna cewa har yanzu kai ɗan koyo ne a siyasa, baka santa ba.
Ina saƙon sanata na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, a duk maganganun da Alhaji na Gode ya faɗa, babu wanda za a maiwa da martani sai guda ɗaya. Ita ce maganar da take ishara akan lalurar da ta samu Dr. Baffa. Shi ko ba martani zan masa ba, abinda zan gaya masa shine a duniya abu uku ba a gorinsu: da lafiya, da wadata, da mulki. Duk ukun nan Allah ne yake ba da su ga wanda ya so a san da ya so, kuma ya ƙwace a san da ya so. Ba a gorinsu, ba a habaici a kansu, domin abin da ya kamata ka fahimta shine mai ba da su shine Allah. Sai yasa Hausawa suke cewa babu wanda ya sanya kaman ba a gama ɗan adam halitta sai ran da ya mutu. Da haka saboda gaba a darasin rayuwa ka gane cewa ba a kallon mutum a yi masa goron rashin lafiya, ba a kallon mutum a yi masa goron arziki, ba a kallon mutum a yi masa goron mulki, domin ita rayuwar duniya a hannun Allah take, shi yake juya ta, yau gare ka ne, gobe ga waninka. Ka ɗauki darasi akan wannan.